إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
20 Ghana.
تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب اشرح لي صدري.
ورحمة الله وبركاته.
Rana kenan ta Litinin, wannan da ya kasance 24 kenan na wata na Zulqa'ida, shekara 1447 bayan hijira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin Makka zuwa Madina, wannan da ya daidai da 11 kenan na wata na Mai, shekara 2026. Ga munan a markaz na Ziba, wannan da ke unguwa na Moshi Zango, birni na Kumasi, gari na Ghana, ba don komi ba domin soma karatu a ƙarƙashin daura na 14 ƙarƙashin ilimi na fiqh, insha Allah subhanahu wa ta'ala, bayan wani lokaci mai tsawo wanda ya kasance mun dan dage ita karatu, insha Allah subhanahu wa ta'ala, domin wani uziri na musamman, insha Allah. To, wanga rana shine wanda shine daura na 14, Allah ya so ya yarda, shine farkon rana kuma shine farkon darasi, Allah ya so ya yarda. Kamar yadda da'iman gabanin mu soma karatu kai tsaye a cikin littafi da za mu yi karatu a ciki, muna dan shimfida. Bayan wannan shimfida muna kuma waiwaye, wayanda Hausawa ke cewa ado na tafiya, ba don komi ba domin mu san inda muka soma, mu san inda muka kai, sa'an nan mu san inda muke fata Allah Madaukakin Sarki ya kai mu bi iznillahi ta'ala. Domin duk lokaci wanda inda ya sa da'iman muke wa'inga bayanai gabanin mu shiga cikin karatu, sa'an nan na yi masauran yan uwaye abokan wani lokacin da karatu ya saya, imma shuɗewan mu ne, imma kasancewa wani uzurin da ba mu iya zuwa mu ci gaba da karatu, to inda aka dora aka kai, sa'an nan inda muke fatan mu kai, Allah ya so ya yarda. Wanda da'iman ina ambato wasiya ce kusan cewa wanda ba kai sai ba ne, wanda na same shi a gun ɗaya daga cikin gaggan maluma na wanga gari na ma duniya baki ɗaya, wanda kakin sarki ya jin kan malam, domin kasancewa ƙarshen hudda da na yi da malam a cikin mota na malam. A cikin wannan lokaci malam ya muna wa'insu da kamar malam na muna wasici ne, wanda a wannan lokaci malam ya karantar da mu karatuttuka mabambanta, tun daga ilimi na akida, ilimin hadisi, ilimomi mabambanta. To da malam ya shuɗe, sai na ga cewa kamar ala wasar da wannan ilimi, insha Allah. Shi yasa dukan mu baki da mu kulla wannan lamari, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Da'iman ina nuna cewa maksudi da yasa muke wayan ga karatuttuka a ƙarƙashin ilimi na fiki ba don komi ba domin ya taimake mu fahimtar Alkur'ani da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ilimomi da muka doki ƙarƙashin fiki tun daga usulul fiqh har ilimi na ƙarshe a siyasa a shar'iyya.
Duka baki ɗaya mun yi ne ba don komi ba, domin maksudi ƙwaya ɗaya. Wannan maksudi shine iya fahimtar Alkur'ani, mu fahimci sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ilimi, kamar yadda maluma sun ka kassama shi gida biyu, akwai ilimi da suke kira ulum da ya zama gaya, ko kuwa ulum da ya zama makasid. Wayansu ilimomi guda biyu wanda shine abin da addinin Musulunci ke son bawa ya sani, wanda addini ke son ka fahimci. Wayannan ilimomi su guda biyu ce tak, shine ilimin Qur'ani da sunna. Sauran ilimomi duka baki ɗaya maluma sun ajiye shi ƙarƙashin ulumu ala ko ulum da suke kira wasa'il, ilimin da zai taimake ka zuwa ga ita Alkur'anin da sunna insha Allah. To fiki na daga cikin wannan ilimi da ya kasance ulum ne ala ko ulum da ke ƙarƙashin mai ulum maza wasa'il insha Allah. Shi sa fatan mu ne fahimtar Alkur'ani da sunna na Annabi, amma kai sai ba mu iya fahimtar Alkur'ani, ba mu iya fahimtar sunna sai dai da wayansu ilimomi. To tun da wayan ga ilimomi za su taimake mu fahimtar Alkur'ani da sunna, to wayan ga ilimomi kuma ba su gaza muhimmancin Alkur'ani da sunna. Domin ka'ida da maluma ke ambato ƙarƙashin ilimi zai kai ka zuwa ga manufa, yana nan kamar manufan ne. Fahkum bi hadhal hukum, lalle ne ka riƙe ita wanga hukunci da sauran mai bangarori na addini baki ɗaya. Shi sa duk abin da zai kai ka zuwa ga manufa, to wannan hanya yana nan ne kamar manufa. Shi yasa ashe in ba da fiki ba, ba mu iya fahimtar Qur'ani da sunna. To haka kuma fikin yana nan ne kamar mai ilimi da muka ce yana ƙarƙashin mai ulumu maza makasid insha Allah. Ba ina tune mun aiwatar da shi a Azariya kusan shekara 2022 na haka na rubuta shi dai haka. Farkon daura da muka fara bayan at-taqlidu fil Islam, sai muka je daura na gaba, muka yi karatun usulul fiqh. Ƙarƙashin usulul fiqh mun yi karatu ƙarƙashin usulul fiqh ta hanyar dokan littattafai kusan biyar. Bayan ilimin usulul fiqh sai muka je ilimi na gaba, shine alkawaid alfaqihiyya. Ƙarƙashin alkawaid alfaqihiyya mun yi karatu a cikin littattafai daidai guda biyu. Bayan wannan sai muka je ilimi na gaba, shine maqasid at-tashri'iyya. Ƙarƙashin maqasid kuma mun yi karatu a ƙarƙashin littattafai daidai guda biyu. Bayan maqasid shi muka je tarikh al-mazahib al-fiqhiyya, shi ma ƙarƙashin shi muka yi karatun littattafai daidai guda biyu. Bayan wannan sai muka je ilimi na gaba, al-fiqh al-muqaran. Ƙarƙashin al-fiqh al-muqaran mun ɗauki littattafai daidai guda biyu. To bayan al-fiqh al-muqaran sai muka je as-siyasa ash-shar'iyya, wanda ƙarƙashin as-siyasa ash-shar'iyya littafi ƙwaya ɗaya muka yi karatu a ciki game da fanni na as-siyasa ash-shar'iyya, wanda duka baki ɗaya kuma mun nuna menene ita wannan fanni ke aiwatarwa game da Alkur'ani da sunna. Wanda ƙarƙashin ilimin usulul fiqh, abin da nake neman ka fahimci, abin da usulul fiqh ke yi ƙwaya ɗaya ce, shine yana fidda hukunci ne cikin nassi. Ga ayan Qur'ani, ga nassi na sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abinda shi usulul fiqh zai aiwatar ne, ya duba wannan aya, ya duba wannan sunna na Annabi, shi ya fidda hukunci. Ilimin usulul fiqh ya kare. Na gaba ilimin alkawa'id alfiqhiyya, shi ma abin da yake taimako ne ka iya fahimtar shi wannan hukunci da ka fitar, sa'an nan a sanya ake tabbaka wannan hukunci. Abin da ilimin alkawa'id alfiqhiyya ke yi kenan kai tsaye. Na gaba muka duba makasid. Ilimin makasid abin da yake yi ne yana nuna maka me yasa Allah ya ce a yi, sa'an nan me yasa Allah ya ce a bari, ya kare. Fanni na makasid kenan. Tarikh almazahib alfaqihiyya, abin da shi ma yake yana nuna maka yanda ake fidda hukunci tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har wanga zamani namu insha Allah. A nuna ma zamanin Annabi, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin wayanda manya-manyan malumma wayanda muka sani ƙarƙashin ne almazahib da muka sani, ya suka kasance suna fidda hukunci. Sa'an nan ka san usulin wa'yan malumma wurin fidda hukunci cikin Alkur'ani da sunna na Annabi. Tarikh almazahib alfiqhiyya ya kare kenan. Abu na gaba alfiqh almuqaran.
Menene alfiqh al-muqaran? Shine ilimin da ke nuna ma saɓani da ya gudana sakankanin malumma game da nassi da ya kasance ba qat'i ba. Muna gane ma'anar magana? Domin in nassi ya zama qat'i, ba ka taba samun saɓani sakankanin malumma. Kamar da Allah ya ce, "Kutiba alaikumus siyam," na wajabta muku yin azumi. Kaga wanga nassi karara ce. Shi yasa ba inda zaka je cikin karatun fiki kaga malumma sun yi saɓani game da wajibcin azumi. Amma akwai sauran bangarori na musulunci za ka ga malumma sun yi saɓani. To ilimin fiqhul muqaran shi ke taimakon ka sanin menene ma saɓani. Ba irin saɓani ke ga saɓani ne da ya zama jaiz ko dai saɓani ne da ya zama gairu jaiz. Ilimin fiqhul muqaran zai taimake ka. Bayan wannan sai ilimin fiqhul muqaran ya zo maka da hujjoji na kowane ɓangare. Wanda ya ce eh daidai, ga dalilansa. Wanda ya ce a'a, ga dalilansa. Bayan wannan sai a zo a kasance an yi munakasha tsakanin wayannan dalilai. Bayan wannan munakasha na wayannan adilla, sai a zo aka yi aiki da to wanga duka. Dole ne almajiri ka kasance kana da ido a cikin wanga. Mun yi wanga karatu insha Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan wannan shi muka je a siyasa a shari'iyya, wannan hukunci ya ake tabbaka shi domin lura da maslaha na al'umma insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayan gane ilmomi da muka duba ƙarƙashin fiqh insha Allah subhanahu wa ta'ala. Banda wayan ga ilmomi da na ambaci, akwai wayansu kuma daurori da ya kasance mun aiwatar ƙarƙashin fiqhul uqubat, wanda mun yi raddi ne game da wani ɗaya daga cikin waɗanda ke ga za su iya yi ma Alkur'ani da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa, wanda mai suna Dr. Mustapha Hanif, wanda lokacin da ya zo ya nuna cewa babu abin da ya nuna cewa wanda ya aure in yayi zina a jejjefe shi insha Allah. Sai muka doki ilimin fiqhul uqubat aka masa raddi insha Allah, wanda ɗaya daga cikin kuma waɗanda da'iman suna tada fitina, shi ma ya tado da fitinan ga a kwanacin gano insha Allah subhanahu wa ta'ala, game da cewa labudda a yi duba matuka game da shi wannan hukunci na jifan wanda ya kasance ya yi aure in yayi zina. Wani dan Najeriya wanda mun san shi da'iman shi yana kawo rikita ne lokacin da wuri yayi sanyi, lokacin da ya ga ana addini salin halin, ana bin sunna na Annabi, shi ya rikitar da al'umma insha Allah. Wanda suka yi daidai da shi, shi sun masa raddi insha Allah. Bayan wannan sai muka zo bayan raddi, shi muka zo muka ga muhimmancin kuma dole mu yi karatu ƙarƙashin menene ma fiqhul uqubat. Shi muka ware wani daura muka yi bayanin menene fiqhul uqubat. Bayan wannan kuma mun yi karatu ƙarƙashin jadwal na usulul fiqh insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ɗaya mun yi shi a Wenchi kenan, Al-Faruq. Banda wannan kuma mun aiwatar da ɗaya a KNUST insha Allah. Bayan wannan akwai littafi kuma na usulul fiqh, Bidaya fi Usulul Fiqh, na babban malami Wahida Abdussalami Bali, wanda shi ma mun yi karatu a ciki. Bayan wannan kuma sai muka ware daura na mata, wanda muka yi nuni cewa muna neman yadda za a yi kuma a samu malumma da suka amsa sunan malumma ta ɓangare na mata. In an zo karatun mata su tashi su su karantar da mata insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi muka so karatun usulul fiqh, wanda muka yi bayani ƙarƙashin mazhabi na Imamu Malik, wanda muka karantar da wayannan mata. Bayan wannan mu yi karatu na alluga al'arabiyya, wanda mu yi karatun matni na al'ajurumiyya. Bayan wannan akwai daura da muka fara yi ma mata, shi ma kusan 2022, wanda ya kasance fiqhun nikah, fahimtar aure insha Allah. Sai an tattara duka baki ɗaya daurori da mun kai kusan 22, wato 22 ke ga a wanga lokacin Allah ya so ya yarda. Allah ya taimake mu dukan mu baki ɗaya. Allah kuma sa mu kasance mun cimma burin wayan ga karatuttuka da muke nan ga duniya, gobe kiyama kuma Allah ya saka muna. Lalle kamar yadda na faɗi, dukan wayan ga ababa da muka ta yi faman ga duka, duk wanda aka haramta mai fahimtar ilimi na usul, to bawan Allah ba ka kai ga fahimtar fiqh insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ya dace da mu yi a cikin wanga daura da fanni na gaba za mu duba shine ilmul qada. Amma ganin cewa mun jima da daura, sai muka ga wanga ya zama shine mabudi, zai buɗe hanya mu iya karatun ilmul qada daura da zai zo in Allah ya so ya yarda. Bayan ilmul qada sai mu je qadaya fiqhiyya mu'asira. Muka yi wanga, to lalle fannoni na fiki baki ɗaya Kusan na ga cewa mun iya mun sauke shi, sai mu ga abin da za mu yi nan ga gaban Allah ya so ya yadda. Allah ya tabbatar da alheri insha Allah subhanahu wa ta'ala. Littafi da za mu yi karatu a ciki shine littafi da dukan mu baki da muka ga al-mukhtasar ne fil qawaid al-usuliyya, wanda za mu zo mu ji sunan littafin, mu ji wanda ya wallafi littafin, mu san wannan malami wani kulliya ya kasance yana karantarwa insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za ka samu yana karantarwa ne a kulliya na shari'a a Makka al-Mukarrama, wato jami'a da muka sani na Ummul Qura insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanga zai nuna maka cewa shi ilimi na shari'a shine ilimin da ya mamaye kowane fanni. Duk wanda ya fito kulliya na shari'a za ka ga, ka gafarce ni, karuwan almajiri ne. Wane ne karuwan almajiri? Ya dandani komi. Shari'a za ka dandani fiki, za ka dandani akida, za ka dandani luga, za ka dandani kaza, za ka dandani kaza, komi za ka ga cewa ka dandane shi insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda baka samun shi wani kulliya insha Allah. Wani kulliyan da ka shiga, abin da ka shiga yin shine za ka je ka karanci kade insha Allah subhanahu wa shede in ka fita wajen kulliyan ka je ka samu wayan gas ilmomin da ba a karantarwa a kulliyan ka insha Allah. Shi sa abin da akwai shi kenan littafi da za mu yi karatu a ciki kenan. Gabanin musuma zan yi tawassuli da daidai da dan faɗi wanga lokaci har ƙarshen daura, ladan baki da ya kai ga babban malamin mu Sheikh Yusuf Sa'id Yahya. Allah ya jin kan malam, Allah ya sa ya huta. Malamin da ya karantar da malam Sheikh Suleiman Muhammad Ibrahim Bamba, shi ma Allah madaukakin sarki ya jin kansa, da dan uwan sha Sheikh Salih, shi ma dukansu baki da Allah ya jin kansu insha Allah. Sa'annan kuma ina macikan farin ciki, sa'annan kuma da godiya da dan uwa wanda ya kasance muna alfahari da shi, shine Malam Suleiman Hubaira. Duk inda yake muna masa fatan alheri, Allah ya kiyaye sa. Wanga littafi nuskan shine wanda ya bani da kyakkyawan fahimta, ya ce malam ka karantar da wanga littafi. Ashe wanda ya maka wanga kyakkyawan zato dole kai ma ka masa fatan alheri. Duk inda yake karatun ga da za mu yi daidai zai zo gare shi insha Allah na lada, kuskure zai saura gari wanda zai karanta littafi insha Allah. Shi ma Allah ya kiyaye da sauran yan uwaye da ke tallatar da addini na musulunci a wanga gari da wajen garin ga duka baki da muna musu fatan alheri insha Allah subhanahu wa ta'ala. Malumman mu na sunna dole ne mu ta kamba masu wayanda sun shuɗe da wayanda ke halin rayuwa, su ne wanda yau kana iya buga ƙurji ka kasance kana da nisfin sa. Jiya kaga duka da naka sha aka ganka da gajeriyan wando, amma yau kana jin daɗi kana buga ƙirji mu yan sunna ne, ka zauna kan Facebook ka ci uban yan bidiya, da wallahi da jiya ne ka check. Su suka karɓi dukan, suka karɓi cin mutuncin. To in ka zauna dole kana kambama musu kuskuren su ka kasance ka manta da shi, ana ganewa domin yanayin da suka samu kansu a jiya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Da'iman mu ta tuna da malummanmu na baya wanda damu ambaci daga ciki Sheikh Abdulsamad Habibullah, Allah ya jin kan malam Adam Baba, shi ma Allah ya jin kanshi, Sheikh Tawfik Allah ya jin kanshi, da sauran waɗanda ke halin rayuwa, wanda ya kasance limami na Ashanti Region Sheikh Dr. Ismail Adam, shi ma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da alheri a cikin rayuwarsa, da sauran malumanmu na sunna duka baki ɗaya wanda lokaci bai sama mana mu ambaci sunansu, duk inda suke muna musu fatan alheri. Allah nake roka ya taimake ni in faɗi daidai. Na faɗi daidai wanga lokaci har ƙarshen karatu baiwa ne na Allah. Kaga na yi kuskure a guna ne, kasancewa na dan misilin almajiri da la'alla zamiya na shaitani, kamar yadda Imamu Ahmad ya fidda shi a cikin musnadin shi game da Abdullahi dan Mas'ud. Duk lokacin da za a yi sokaci jawabi game da musulunci sai ce daidai baiwa na Allah, kuskure a gunsa da la'alla zamiya na shaitani. Allah ya taimake mu baki da fahimtar wanga littafi, aiki da littafin, sa'annan Allah ya taimake mu mu fahimtar da sauran yan uwaye in lokaci yayi insha Allah. Ba da batawan lokaci ba sai mu je cikin littafi kai sai mu ji mukaddima na malam insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda karatu za mu yi kwana ne 4 yau har zuwa ranar Alhamis da yardan Allah, in abin da bai fi karfinmu ya faru ba. Ma abin da ya fi karfinmu da yardan Allah in ya faru dole a dage karatun a ga wani lokacin da ya dace a yi, amma yanda aka saranta za a yi karatun tun wanga lokaci ya yarda. Littafin kuma kamar yadda malam zai ambaci, za ka ga akwai Misalai da dama akwai kuma aikaceceniya da ke cikin littafin. Aikaceceniyan da ke cikin littafin za mu bar makawunanmu mu je mu kasance mun aiwatar insha Allah. In kana da dan matsala ne cikin wayan na aikaceceniya, an ka tambaya, jawabin da akwai shi sha bayar, alabashin mu iya sauke littafin sa. Ba komin cikin littafin za mu karanta a nan ba. Wani su aikin ni za ni gida in yi nawa, kai ma za ka je gida ka aiwatar da naka insha Allah. Shi yasa inda tsarin karatu zai je ke ga. Na'am, ba da bata lokaci ba, mu ji shimfida na malam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya suma da basmala, ya suma da sunan Allah mai rahama kuma mai jin kai. Ai asali mun san cewa duk lokacin da aka samu jar wa majrur, yana da alaka da wani abin da ya kasance an hazzafe shi wanda ana kaddarawa. Shi yasa abin da malam ya zo da Bismillahir Rahmanir Rahim, wato da sunan Allah mai rahama mai jin kai, za mu soma wanga karatu na wanga littafi na wanga daura na 14 insha Allah. Na'am.
قال المؤلف جزاه الله خيرا.
Qala al-muallif, wanda ya kasancewa wallafa littafin ga da yau za mu so karatu a ciki, muna masa fatan alheri, sannan Allah ya saka masa da alheri. Wanda wanga addu'a na nuna cewa malam na nan halin raye, yana nan kuma yana karantarwa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa duk inda yake Allah ya saka masa da alheri. Na.
الحمد لله وحده.
Sai malam ya soma da alhamdulillahi wahda. Wai lalle godiya, yabo da jinjinawa na Allah ne shi kadai. Yabo, godiya da jinjinawa gaba ɗaya na Allah ne shi kadai. Irin yabo da za a yi ma Allah, irin jinjinawa da za a yi da Allah, irin godiya da za a yi ma Allah, ba wanda ya cancanci wannan yabo, ba wanda ya cancanci wannan godiya sai dai Allah madaukakin sarki shi kadai. Na'am.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
Bayan wannan, ai dama duk inda ka ga an ce ka bi Allah, za ka ga an ambaci suna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mala ya ce sira da aminci kuma su tabbata akan nabi, wannan shi ba annabi wanda ya kasance babu wani ba annabi bayansa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
أما بعد.
Sai mala ya ce amma ba'd. To bayan wayan ga godiya, sa'an nan da sira da salati akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi mala ya ce bayan wayan ga ababa guda biyu, ga abin da dan kasance zan ambaci muku, wato fasl ma za al khitab. Malam zai fassale abin da ya gabatar da abin da zai zo bayan ba'adun insha Allah. Sai malam ya ce
فهذا مختصر لطيف.
Malam ya ce fahaza, kaga abin da ke riƙe da kanga, wanga littafi da ke hannun kanga, mukhtasar, abu ne da ya zama gajeriya, ba abu ne da malam ya faɗaɗa ba. Malam ya lahasa ita wanga littafi. Sa'annan latif, abu ne kuma mai matukan sauƙi wanda fahimtansa ba sai ka samu wuya ba. Shi yasa abin da malam ke son ka gane kenan. Na'am.
جمعت فيه طائفة من قواعد الأصول وقواعد التفسير.
Malam ya ce ya jama'a a cikin ita wanga mukhtasar latif. Menene abin da malam ya jama'a ciki? Ta'ifa, wayansu bangarori, min na daga qawaidul usuliyya, shine ka'idodi na ilimin usul, wanda gaba mun zo mu duba menene alkawaid al-usuliyya, sannan menene alkawaid al-fiqhiyya. Ababa ne ɗaya ko dai ababa ne da suka kasance sun sha bamban insha Allah. Yasa cikin wanga littafi, gajeriyar littafi mai saukin fahimta, me ke ciki? Malam ya jama'a ma wayansu ka'idodi da za su taimake ka wurin fidda hukunci a cikin Alkur'ani da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa qawaid tafsir, sannan da ka'idodi kuma da zai taimake ka wurin fahimtar ita tafsiri insha Allah. Na'am.
مما تكثر الحاجة إليه في فهم النص والاستنباط منه.
Mimma takthuru hajja, wannan da ya kasance a cikin wayan ga ababa da malam ya kasance ya lakasa ma, malam ya ce haja, bukatuwa na matukan mai yawa game da shi wanga ilimi da malam zai bayyana maka a wanga lokaci, wato ana matukan bukatan shi. Bukatan wannan ilimi me yasa? Sai malam ya ce me ilayhi fi fahmin nas, shine abin da zai taimake ka zuwa ga fahimtar nassi. Wayan ga ka'idoji na usuliya, na fakahiyya, na tafsiri, abu guda ya sa malam zai maka bayanin shi, shine kawai ya kai ka zuwa ga fahmin nas, fahimtar nas. Ashe ba na ga nassi ba, ka fahimci nassin, Ake tabbaka nassin, ina ake tabbaka nassin, ina ne ba tabbaka nassin. Shi sa duk wanda ya ce maka na ga nassi, shi ka tambaye shi, ka fahimci aka ake tabbaka shi, nan ake tabbaka shi, ina ne ba tabbakawa? Dole ka sani. To abin da ya sa malam zai zo maka da ka'ida, shi sa mu bar saurin ga hadisi, mu bar saurin ga aya. A'a, ayan mananta kenan, haka annabi ya karantar da sahabbai, haka sahabbai suka karantar da tabi'a, haka aka karantar har ya kai gare mu. Shi yasa malam nan ya ce mai fahmin nas, ba nassin ba, fahimtar nassin. To abin da yasa malam zai zo maka da wa'in ga ka'idodi kenan. Na'am.
والاستنباط منه.
Wal istinbat min, sa'annan da istinbat, zaka ga nassin, bayan ka fahimci nassin ka iya fidda hukunci a ciki. Ga nassi ka fahimci, ka gane, a'a, Allah na nufin abin ga wajibi ne a yi, a Allah na nufin abin ga haramun ne a bari, a Allah na nufi da abin ga mandubu ne, in ka ga dama ka, in ka ga dama ka bari. To istinbat, wayan ga ka'idodi taimakon da za su maka kenan. Sa kawai karatun ga da za mu yi, ababen da ake son ka gane ciki abu guda ne, gaya da maksudin karatun ababa ne biyu. Na farko, fahmin nas, za ka fahimci nas. Na biyu, istinbat min, za ka fidda mai hukunci a cikin wa'annan mai nassosi na Alkur'ani da sunna. Na'am.
واعتنيت بترتيبها والاستكثار من أمثلتها وتمارينها.
Sai malam ya ce lalle na isu bitartibiha, ta wurin jeranta shi. To da malam ya kasance muktasar ne, malam ya jeranta littafin, ya saranta littafin ta wani hanya. Sai malam ya ce wal ikthari min amthaliha, ta hanyar da malam ya zo da misalai masu matukan yawa. Zaka ga misalai kamar yadda ake cewa bil misali maza yattadihul maqal. Lalle da misalai sai kaga bayanin da ake so, sai kaga cewa ya fito fes. To bayan malam ya zo da ka'idodin, ya zo da amsila, misalai masu yawa, sa'annan wata mari ne ha malam ya zo kuma da me ababen da za a baka ka je ka jarraba, kai ma ka iya gane ka fahimci ko baka fahimci ba insha Allah. Yanda malam ya saranta littafin ke ga me yasa malam yayi haka? Na'am.
ليحصل الطالب ملكة التطبيق.
Kaji, wato bayan wanga karatu da zamu yi, abinda malam ke son ka cimma a talib, ni da kai da dukkan mu baki da muka zama almajiri, malaka at tatbiq, za mu samu malaka, za mu samu full control wurin tabbaka ka'idodin. Duk wanda ya san ka'ida, ya fahimci ka'ida, abu na gaba ka iya tabbaka ka'ida. Shi sa in ka sa ka'idan aljifunka kaman gujiya ne, da ka ji wani motsin ciki na yunwa, shi ka fitar ka ci. Muna ganewa? To abin da ya sa mala ya zo da shi sa, me yasa za mu yi wanga karatu? Kawai mu fahimci nas, bayan fahimtar nasi mu yi istinbat. To ƙarƙashin wani sai malam ya zo da misalai da dama, ya zo da aikaceceniya da dama. Kawai malam ya yi ne domin ya taimaki almajiri wurin malaka na mai at-tatbiq, na tabbaka wayan ga ka'idodi. Na'am.
ويتمكن من أعمال القواعد في فهم النص على وجه صحيح ودقيق.
Sa'an nan kuma zai tabbatar mene imal wurin aiki na alkawa'id, wa'annan ka'idodi, lifam wurin fahimtar nassi, ala wajihin, ta wani huska, sahihin, wanda ya zama nagartacce gaskiya. Wato ashe akwai fahimtar nassi wanda ya zama gairu sahih, ba haka bane, ba ma'anan nassin kenan ba. Wadda kik sa'an nan kuma da zurfin fahimta. Abinda ya sa malam zai zo maka da wa'anga misalai, sa'an nan da wa'anga aikaceceniya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa abinda ake nema wurin almajiri shine ka iya fahimtar nassi ta hanyar da ya kasance ingantacce, sa'an nan kuma kana da zurfin fahimtar ita nassi insha Allah. Na'am.
ولا شك أنه كسائر أعمال البشر محتاج إلى مزيد نظر وتنقيح.
E, nuska na da naku ya sha bambam. Malam ni nan ina da waja'altu ala khamsati aqsam. Sai malam ya ce a ƙarƙashin jeran ta littafin, ya shirya littafin a babi ɗaya ɗaya guda biyar. Na farko, qawaid al-amr wan nahy. Abinda malam zai fara karantarwa, ya zo da qawaid al-amr wan nahy, farkon babi kenan, farkon abinda malam zai zo, wal am wal khas. Sa'annan na biyu zai zo maka da am ne da khas, wal mutlaq wal muqayyad. Babi na uku yayi bayanin mutlaq da muqayyad. Na gaba, wal mantuk wal mafhum. Sai malam ya zo maka da mantuk da mafhum. Wa khamisuha, na biyar, qawaid mutafarriqa, Zai zo ma da wayansu ka'idodi wanda suka kasance sun wawwasu, wanda ba samun shi ƙarƙashin amr da nahi, ba samun shi ƙarƙashin am da khas, ba shi ƙarƙashin mutlak da muqayyad, sannan ba shi ƙarƙashin mantuk da mai mafhumi insha Allah, wanda ba iya tattara su fi babin wahid, a babi ƙwaya ɗaya, sun kasance suna wasa su ne insha Allah. Abinda malam ke son kaga yasa babi daidai biyar ke cikin wanga littafi. To mu je wala.
ولا شك أنه كسائر أعمال البشر محتاج إلى مزيد نظر وتنقيح.
Malam ya ce babu shakka wanga littafi da na ce muktasar kuma latif, ko babu shakka ka sa'ira a amalin bashar, yana nan ne kamar sauran aikaceceniya na mutum, wato littattafai na mutum. Mai malam ke kasancewa muhtajun, yana da bukatuwa ila zuwa ga mazidi nazirin, wurin mai zurfin lura, ana ganewa, sa'an nan kuma da mai albahth ad-daqiq, ana ganewa, wato ayi zurfin bincike, wanda cikin zurfin bincike za a iya gane kamar nan malam bai yi bayani da zurfi ba, ko kuwa la'alla nan ma malam ya yi kuskure. Abinda malam ke son ya nuna ma, kar ka samu shakka za a iya samun kuskure cikin littafin. Muna gane tun da ba Qur'ani ba ne, tun da ba wahayi ba ne da ya fito bakin annabi, za a iya samun kuskure. To shi malam ya tun tabbatar ma, in ka gani dama ya tun maka bayani, amma kai ne ka cika baki ban kuskure, to da kai kuskure kai ne abin zargi. Amma duk wanda ya ce ina kuskure, in yayi kuskure ka zarge shi, kai zomo ne. Mun gane wannan magana. To mu je.
وتنقيح.
Eh na'am, ai wa tanqih shine al-bahth ad-daqiq, shine ayi zurfin bincike. Na'am.
ومراجعة وتصحيح.
Wai ka ji muraja, dole kuma wani gaba malam zai zo ya raja a shi littafin. Shi yasa kar ya baka maki, wani lokaci za ga malam ya raja littafin, ababen da ya ce ya kara, ababen da ya ce ya fitar, ababen da ya ce ya kasance ya gyara, za ka samu ya aiwatar. Wa tashihin, sannan ababen da aka samu na kuskure sai ka ga an gyara insha Allah. Ba shakka an ya samu wanga. Na'am. Wa ana sa'il.
وأنا سائل كل من طالعه ألا يحرمني نصحه ورأيه وإفادته.
Kaji sai malam ya ce wa ana sa'ilun, abin da nake noma ne ga kulla duk wanda man tala'a, duk wanda ya karanci littafin, duk wanda ya bibiyi littafin Allah, ina masa nasiha, ina nema, ina fata abin da nake nema kai ya haramta min me nasiha, shine nasihansa, wa ra'yahu, sa'an nan da ra'ayinsa, sa'an nan wa ifadatu, abin da ya amfani cikin littafi. San ka karanci wani abu kaga cewa nan da malam ya ci kaza, to malam zai zo maka da rakmun shi na tawasul, zaka iya ka je ka buga masa. Kaga roƙon ka yayi, in ka gani ka kiya, to kusan cewa abin da malam ya roke ka, ka haramta mai ya amfanu da nasihanka, ya amfanu da abin da kake ga da a kara, abin da kake ga a rage insha Allah. Amma sai cancanta. Kana ganin doktor she ni ƙarami nan ga zan rubuta mai me in ce masa ya gyara mai don Allah. Shi sa karin yi sanin gari, kar ka yi sanin gari, ka bar wayanda suka cancanta su za su tura mai wannan sako. Namu ne za mu karanta gwargwado da Allah ma abin da ya fari mu kasa fahimtar menene abin da yake nufi. Shi sa wanda suka zamo sa'ansa su ne wayanda za su aiwatar da wa. Ana ganewa, kaga ya ajiye kansa kasa, to kai kar ka je ka yi izgilanci ka kunyata. Muna ganewa, kamar yadda da muke karatun tarihin almazahib alfaqihiyya, wanda su Imamu Malik suna cewa muna kuskure. Ana ganewa, to shi kai dan misilin almajiri kana karanta wani magana game da Imamu Malik, kai nan ba ya yi kuskure. Na ransa in ka je gaban malami ka ce nan kuskure ne Imam Malik, karatu ma ba zai taba karantar da kai ba, domin ya san kai ba almajiri ba. She dai ka ce nan malami kaza ya ce Imamu Malik bai daidai ba, maganan kawai kenan. Muna ganewa, shi sa kai ka doki kuskuren Malik ta hanyar mushtahidi saran Imamu Malik ko wanda ya fi Imamu Malik. Muna ganewa, shi sa kuskuren malam doktorin ga gaskiya ba za mu yi mu tura masa ba, sai dai wanda suka zamo sa'an sa insha Allah. Mu je.
وأسأل الله تعالى بمنه وكرمه أن ينفع به كاتبه وقارئه.
Kaji as'alullah, sai malai ce ina roƙon Allah ta'ala bi mannihi, da ni'ima na Allah, wa ƙarami, sa'annan da karamci na Allah, an yanfa'a, Allah ya amfana, bihi, da wanga littafi, katiba, wanda ya kasance ya rubuta, sa'annan wa qari'a, da wanda kuma ya karanta wanga littafi. Kaga malam ya muna addu'a dukan mu baki da na
وأن يرزقنا الإخلاص ويمن علينا بالقبول.
Sai malam ya ce yana roƙon Allah ya azurta mu da ikhlasi, wa ya munna alaina, sannan kuma Allah ya muna ni'ima na wurin karɓan wanga aiki. Muna ganewa, yana fatan Allah ya karɓi masa wanga aiki da dama amfanu a ciki. Na'am.
وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Sai malam ya kuma kulle da yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Wa sallallahu, ya ce ina neman sira da aminci, sa'an nan da albarka na Allah, ala abdihi, akan bawansa, sa'an nan da manzonsa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, sa'an nan da iyalansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina, dukansu baki ɗaya. Ga sirri na addu'a: ka buɗe addu'anka da yi ma Annabi salati, ka kulle addu'anka da yi ma Annabi salati, ka ga mamaki. Irin shi malam ya aiwatar insha Allah subhanahu wa ta'ala. Malam kuma ya nuna muna me yasa ya rubuta littafin, me yake son mu cimma littafin, me yake buƙata a gunmu game da littafin. Ya nuna littafin za a iya samu kuskure, kamar yadda aka tambaye Imamu Shafi'i me yasa ake samun kurakurai a cikin littattafai, sai ya ce kun manta maganan da Allah madaukakin sarki ya ambaci cikin Alkur'ani ne, afala ya tadabbaruna alkur'an, shin ba za ku yi tadabburi game da Alkur'ani ba? Walau kana min indi ghairillah, inda Qur'ani ya fito wurin wani Allah, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da kun samu kurakurai da dama. Shi sa wanga aya na nuna ma duk littafin duniya za a iya samun kuskure a cikin insha Allah, banda Qur'ani, banda sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Muna ganewa? Shi sa abin da malam ya sunan malam.
جمعه دكتور عبد الله بن صالح من كابو.
Na'am.
عضو هيئة التدريس في كلية الشريعة بجامعة أم القرى.
Kaji sunan shi Abdullahi bin Salim bin Kabu, sunan malam kenan insha Allah. Yana cikin kuma ɗaya daga cikin mai manyan malumma na karantarwa fi kulliya a shari'a, na kulliya na shari'a bi jami'a Ummul Qura, na jami'a na Ummul Qura wanda ke Makka insha Allah subhanahu wa ta'ala. To ga malam ya zo da rakmun shi na tawasul insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kai sai bayan mukaddima na malam za mu je mu ji bayani da malam zai muna a cikin littafin. A gurguje malam ya bar mun fahimci littafin abin da ta ƙunshi shine ka'idodi na usul da ka'idodi na tafsiri, kuma duka malam ya zo da shi saboda ababa guda biyu. Na ɗaya, ka iya fahimtar nassi na ɗaya ke maksudi, na gaba ka iya istinbat a cikin wannan nassi. Muna gane ma'anar magana? To yanzu gabanin mu shiga, malam ya soma da qawaidul amr wan nahy, kamar yadda ya nuna shine babi na farko. Mun san ka'ida wanda jam'un shi shine qawaid. Da muke karatu na alkawaid alfaqhiyya mun yi bayani mai zurfi game da ma'anan ka'ida fil lugha, sannan ma'anan ka'ida wurin malumma na fiqh. Abinda nake son ka gane shine ka'ida, abinda ake nufi da ka'ida shine asas shay ko asli shay, abinda ya riki wani abu. Muna ganewa? Kan wannan asal ana iya gina sauran mai bangarori na wannan abinda ake tattaunawa. To abinda ake nufi da ka'ida kenan. Shi yasa zaka ga Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani bai zo da mufradi na ita kawa'id ba, sai ya zo da kawa'id. Cikin Qur'ani ba inda zaka ga ka'ida, amma zaka ga alkawa'id a cikin Alkur'ani. Nan ga kusa-kusa game da Annabi Ibrahim da Ismail, wa idh yarfa'u Ibrahim, sha Allah ya ce me? Alkawa'id min albayt. Ana ga to menene alkawa'id? Shine ya dage ita fila, abin da zai riƙa wannan gida. Shi yasa abin da ake nufi da ka'ida na usul shine abin da ya riƙa shi fannin wanda ake gina fikihin kanta insha Allah subhanahu wa ta'ala. To ita ne abin da ake nufi da ka'ida fil lugha. Amma wurin malumma na fikihi in suka ce ka'ida, abin da suke nufi da ka'ida, kaji shi amru ne kulli, wani lamari ne, wani umarni ne da ya zama ya mamaye komi baki ɗaya. Duk abin da ke da alaka da wannan lamari za ka same shi cikin wannan lamari. Muna ganewa? Wanda ɓangarorin wannan abu ana iya a gina ta kan wannan asal, sa'an nan kuma a iya fahimtar hukuncin ɓangarorin game da asalin. Mun gane ma'anar magana? An fahimci? Ga asali, she ka gina abu kan wannan asali, kana iya ka fidda hukuncin abin da ka gina kan asalin domin kana da mai fahimtar asalin. To wanga abu shine abin da ake nufi da ka'ida. Muna gane? Yanzu me ya riƙa wanga Masallaci ba pillars sun gaba. Shi yasa in kana son ka iya fahimtar wa'anga ababa da ke cikin masallacin, to in ka duba filan za ka iya fahimtar wa'annan ababa. To shine abin da ake nufi da ka'ida. Shi yasa ana baka shine ka iya gina sauran ɓangarorin juzi'iyatin wannan asal duka, ana iya samu hukuncin su cikin wannan asal insha Allah. Shine abin da ake nufi da ka'ida insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan kowane fanni na da ka'idan shi. Ilimin nahwu yana da ka'idodinsa, sannan kowane babi kuma da ka'idansa mabambanta. Kamar ka zo ilimin nahu, za ka zo alkalam tana da ka'idanta, in ka je ism tana da ka'idanta, in ka zo fi'il tana da ka'idanta, harf tana da ka'idanta, fi'il madi tana da ka'idanta, fi'il mudari tana, haka za ka samu. Ana baka ka'idan domin ka iya fahimtar babin gaba ɗaya, domin baka iya haddace babin duka, amma da aka baka ka'idan ka fahimci ka'idan, duk abin da ya zo sai ka dibiya kan ka'idan. In ya wafaka da ka'idan sai ka bada hukunci, in bai wafaka ba sai ka ce a wan bai daidai da wan ba, shi yasa abin ga ba haka ba. Muna gane ma'anar magana. Amfanin ka'ida kenan insha Allah subhanahu wa. Ilimin Qur'ani tana da ka'idodinta, ilimin tafsiri tana da ka'idodinta, ilimin fiki tana, duk ilimi da ka sani tana da ka'idodinta insha Allah. Yasa in kana neman ka kware game da wani ilimi, game da wani fanni, bawan Allah, abinda ake son ka soma da shi shine kawaid na wannan fanni. Ba ga shi yasa ake nuna ma almajiri gabanin ka kware da luga, kar ka shiga masarfi ka hau ka ce. Ana ganewa? Abinda ake neman ka soma da shine wani abu, kawaid al-luga al-arabiyya, ai shine ilimin nahwu. Shi yasa abinda ake somawa da shi kenan. To abinda yasa malam zai zo da wayan ga ka'idodi ba don komi ba, domin iya fahimtar nassin, ka iya istinbat kuma a cikin wannan nassi. Hatta ilimin duniya ita ma tana da ka'idodi. Science, tun daga physics, ba ta da fundamentals ta, ba ta da principles ta, ai tana da theory, har theory wayansu ma suna da laws. In kana neman ka fahimci wannan fanni, to she da wayan ga principles, she da wayan ga fundamental, she da wayan ga theory, she da wayan ga laws insha Allah. To haka kuma ilimin addini na musulunci insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu menene hukuncin koyon ilimin fiki? Wajibi ne ko dai haramun ne? Eh, wajibi. Ya kai ka sani?
Saboda fiki zai taimaka mana mu fahimci.
Kaga nan bai da ayan da zai bayi abin da ya faɗi, amma shi da ka'ida wasa aha ma la yatimmul wajib illa bi haka. Shi yasa yanzu Qur'ani ai wajibi ne, to fiki kuma ai zai barka fahimci Qur'ani. To yanzu fiki wajibi, kaga fiki juz'u ne na ita Qur'ani. To yanzu me ya barka gane hukuncin juz'a shine ka'idan nan da kake riƙe da shi. Yanzu mun gane abin da ake nufi da ka'ida. Sai ka samu ka'ida, in wani abu ba ko ya zo, me za ka yi? Dibiya kan ka'ida. In yayi daidai da ka'idan, to ba shi hukuncin ka'idan nan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa? Yanzu menene hukuncin sin ruwa ka yi alwala in ba ruwa? Me wajibi. Me yasa? Saboda ai za ka kai wajibi. Menene wajibin sallah? In kuma ba da alwallan ba, ba sallah. In ba da ruwa kuma ba sallah. To kaga abinda ake nufi da ka'ida kenan insha Allah. Ma la yatimmul wajibi illa bihi fa huwa wajib. Sallah wajibi, alwala wajibi, ba ruwa kuma ba alwala, to dole ka je ka so ruwa insha Allah subhanahu wa ta'ala. To yanda ka'ida yake ke ga insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi abinda nake nema mu fahimci kenan. Ana ganewa? Na'am. Yanzu bayan wannan, abu na gaba, duk ka'ida da ka gani duniya tana da istithna'at. Muna ganewa? To every rule, ba shi Turawa ke cewa there is or there are exceptions. Shi sa don Allah, in ka ga ka'ida, ba ko ina ke tabbaka ka'idan ba, akwai inda ka'idan ba ta aiki. To dole bayan ka san ka'ida, ka fahimci ka'ida, ka san tabbaka ka'idan, ka san kuma inda ka'ida ba ta aiki insha Allah subhanahu wa ta'ala. To muka zo karatu wayan ga ababa duka za mu gani. Abu na gaba, ka'idodi da za mu yi karatu ƙarƙashin wanga littafi, akwai kawa'id da suka zama usuliyya, sannan akwai kawa'id alfaqihiyya. Shin ababen ga ɗaya ne ko dai sun sha bambam? Akwai maluman da ke ga duk abu ɗaya ne. Gaji alkawaid al'usuliya shi ne alkawaid alfiqhiyya. Sai wasu maluma suka ce a'a, sun sha bambam. Menene bambancin su a taƙaice? Shine alkawaid al'usuliya aiki ƙwaya ɗaya take, tana taimakon ka wurin istinbatin hukunci. To kawaid fiqhiyya ita mai take? Tana taimakon ka wurin fahimta da tabbaka ita wannan hukunci. Muna gane bambanci? Shi yasa mai kawaid usuliya ke yi a taƙaice, dai kana son ka ce sun sha bamban, shi yana nemo taimako wurin mai istinbat. Mai kawaid fiqhiyya ke yi? Mai kawaid fiqhiyya ke yi?
Fahimtar hukunci.
To, ba ku magana.
Yanda
Daura ake yi. Ba wa
za a tabbaka hukunci.
Tabbakawa, ana ganewa ko kuwa fahimta. Bayan ka fitar, dole ka fahimci, sa'annan ka tabbaka. To, wanga fanni ke. Yanzu mun gane bambancin ka'idodi usuliya sa'annan da ka'idodi da suka zama fakahiyya, ana ganewa. To, kawaidut tafsir fa, su menene kawaidut tafsir? Shi me yake yi? Bayyana tafsiri. Ga aya, ka sanya za ka iya mai kasancewa ka fahimci ita aya, sannan ka tabbaka ka karantar da shi daidai wa daida. Muna ganewa. Kawaid al-lugha al-arabiyya ita me take?
Yana taimakawa mutum
wurin fahimtar mai luga al'arabiyya. To, haka lamarin yake baki da insha Allah. To, bayan wannan kai sai malam zai soma da farkon babi, kawaidul amr wan nahy. Me yasa malam ya soma da kawaidul amr wan nahy, bai soma dogon surutayya ba? Ai dama ilimin usulul fiqh da muka yi a baya, ababa ne guda huɗu ke ƙarƙashin ilimin usulul fiqh, ko dai? Menene na farko?
Al-ahkam.
Ahkam. Menene na biyu?
Adilla.
Adilla. Menene na uku?
Dalala.
Dalala. Na ƙarshe shine mai hukam. To, ƙarƙashin ai sai an fidda hukunci za a nemi dalilin hukuncin. Sai an ga dalilin za a iya ga dalalan ita dalilin. Muna ganewa. To, shi yasa ƙarƙashin hukunci, ai mun san ma'anar hukunci shine khitabu shari, shine zance na Allah da manzon shi, allazi ya ta'allaq bi af'alil ibad, wannan da ke da alaka da aikin bawa. In kuma aikin bawa ai ababa ne guda biyu, ko dai ba haka ba? Aikin bawa me da menene? Yi ne da bari kawai. To, shi yasa malai soma da adama mun ce ita usul fiqh me take? Tana istinbati ne na hukunci. To, yaushe ake samun hukunci? Ana samun hukunci wurin yi ne da wani abu da bari, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yasa malam ya soma da wanga lamari. Sannan mun san ahkamun ma ai tana nan gida ne biyu. Muna da taklifi, sa'annan muna da wad'i insha Allah. To, ƙarƙashin taklifin ai ababa ne guda biyu, amrun da me da nahi. Ƙarƙashin amrun kuma ababa ne biyu, me da me? Wajib wa maza wa mustahab. Sa'annan ƙarƙashin nahi kuma ababa ne nawa? Biyu, shine me? Makruh, sa'annan da haram. To, baina maza amru da nahi muna da abin da ya zama ikhtiyar, shine wani mubahun ko kuwa jaiz insha Allah. To, abin da yasa malai soma da kawaid na amr, shi yasa usulul fiqi na somawa ƙarƙashin menene? Amr ne da wani abu da nahyi insha Allah subhanahu wa ta'ala. To, ƙarƙashin ita ahkam har yanzu muna da kuma wad'i. Yanzu yaushe za ka yi, ya za ka yi, me za ka yi gabanin ka yi umarnin, me za ka yi gabanin ka bar ita hani insha Allah. To, shine wad'i. To, ƙarƙashin shi ne muna da rukun, muna da sharati, muna da sababi, muna da mani, muna da siha da sauransu insha Allah. To, abin da ya sa malai suma da shi amr wan nahyi kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu abu na gaba ƙarƙashin wanga babi, abin da ake son ka gane shine za mu san ma'anan amur. In aka ce amur, menene amur? Na biyu, za ka san alamomin gane amur, ana ganewa. Na uku, me ita amurin ke nunawa? Muna ji, ina son lahasa babin. Shin amurin na nuna wajibi ne? Shin yana nuna faur ne? Shin yana nuna takrar ne? Ko yana nuna siha ne? Ko me yake nuna? Ababa ukun ga za mu duba ƙarƙashin wanga babi. Shi yasa na farko malam ya nuna ma menene amur, she gwada ma alamomin da zaka gane wani umurni ne cikin Alkur'ani da Sunna. Bayan wannan sai ka gane wannan umurnin shin wani irin umurni ne, wajibi ne ko mustahabbi? Shin ana neman ka yi gaggawa ne? Shin ana neman ka nanata ne? To kaga in kai ya ka fahimci wan da kaga umarnin Allah, ka san wan wajibi ne, ka nemi wanga faur ne, ka san wanga takrar ne, ka san wan kaza ne, ka san wan kaza ne. To abin da za mu duba ƙarƙashin wanga babi kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane. To yanzu mu je cikin littafi kai sai bayan na lahasa babin. Na ce ababa nawa muke bukatuwa a cikin wanga babi? Me da menene na farko?
Tarifi.
Tarifin amur. Na biyu?
Sannan kuma
Siyag, wato alamomi na gane amur. Na uku?
Dalala.
Dalala, ana ganewa me amurin ke nunawa. Muna gane. To shine abin da malam zai bayani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje.
قواعد الأمر والنهي.
To sai malam ya ce ga ka'idodi na amur wan nahi da nahi, wanda malam zai soma da amur na farko. Yasa wayan ga ka'idodi zai taimake ka wurin fahimtar amur ne da nahi a cikin Alkur'ani da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
الأمر تعريفه، ألفاظه ودلالته.
To kaji, malam ya ce mai al'amur. Na farko za mu soma da amur, ta'arifu. Malam zai nuna ma ta'arifi na ita amur. Bayan wannan sai nuna maka me alfazu, sai nuna ma lafuzza, wato alamomi na gane dalalatu, sai malam ya nuna ma abin da wannan amur ke nunawa insha Allah. Sa don Allah kulla babin, ba fahimtar duk abin da ke cikin babin ga ya dace ka haddace ba. Abu uku nake son ka gane. Za mu iya gane menene amur. Na biyu, ya za ka iya gane abin ga umarni ne? Sa'annan wanga umarni me take nunawa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ababa ukun ga za mu duba. Na'am.
الأمر تعريفه.
To ta'arifu, za mu soma da ta'arifi na amur. In ka ji amur me kenan? Na'am.
قول يتضمن طلب الفعل على وجه الاستعلاء.
Kaulun, wai zance ne, ya tadamman, a cikin wannan zance za ka ga ya ƙunshi talab, neman alfi'il, ka yi aiki, ala waji, ta wani huska, al-isti'ila, ta huskan da ya kasance ya fito sama na ɗaukaka, wato umarnin zai fito sama ne. Ana ganewa? To wannan abin da ake nufi da ita amur insha Allah. Yasa ababa nawa ke cikin amur? Ababa ne guda uku. Na farko menene? Kaulun ne, ba fi'il ba. Muna ganewa? Kaul ne. Me ke cikin wannan kaul? Talabul fi'il, neman ka yi wani aiki, amma ya zo ta wani huska, ala waji al-isti'la, ya fito ta sama. Yanzu Allah ya ce ka yi abu, akimis sala misali, wan umarni ne ko ba umarni ba ne? Me yasa ka ce umarni ne? Kaulun ne na ɗaya. Aha, me cikin kaulun me muka samu?
طلب.
Talab alfi'il. Wani fi'il ke cikin wannan kaul? Ai sallah. Ana ganewa? Yanzu waji isti'la ne, ina ya fito? Ba sama ba. Kanwa Allah ya ce su yi sallah? Mu kaga mu ke kasan Allah, mu bayi ne na to wannan abin da ake nufi da amur. Amma in ya fito kasa ya je sama, ba amur ba. Muna gane ma'anin magana? Mun fahimci. Ya zai nuna menene addu'a, kana addu'a ne insha Allah subhanahu wa to wannan abin da ake nufi da amur. Mun gane? Mu je.
ألفاظه.
Ga alfazuhu, yanda ake bi a gane amur. Bayan mun san amur, ga lafuzza da zai sauwaka ma. Muje.
صيغ الأمر.
To ga siyag, aka ce siyag, menene siyag? Jam'u na siga, shine tarika, ga hanya da zaka bi ka iya ka gane wanga abu amur ne, ko hutta, ga planning da za a baka ka iya gane abin ga amur ne insha Allah subhanahu wa ta'ala, ko siyak, abu da ya kasance anya na amur. To wayan ga ababa su ne malam zai zo siyag na al'amur. Na biyu fa?
ما يدل على طلب الفعل بغير صيغة الأمر.
Shi yasa akwai siyag na amur. To akwai abin da ba siga ba ne amma yana nuna shi ma amur ne. To shi malam ya bambanta su, ma yadullu ala talabil fi'l, ga wani abu kuma da ke nuna ana neman ka yi aikin bigai, amma ta wani hanyar da ya kasance ba siga ne na amur ba, amma shi ma umurni ne. Shi yasa hanyoyi nawa ake iya gane amur? Hanyoyi nawa? Biyu. Na farko siyag na amur, sannan kuma mai tarika maza da ya zama mai gairu maza, siyag na amur insha Allah. Mun gane? Tayyib, muje mu soma da na farko.
صيغ الأمر.
To ga siyag, alama, tarika, hutta na amur, na gane amur. Yanzu in ka ga nassi, imma Qur'ani ne ko sunna na annabi, ga ababen da zai bar ka duba ka gane cewa umarni ne ko ba umarni ba. Muna ganewa? To shine abin da malam zai zo da shi. Menene na farko?
واحد.
Na farko.
فعل الأمر.
Fi'ilul amr. Ka kulla, duk inda kaga fi'ilul amr a cikin Alkur'ani da sunna, siga ne na amr, wato Allah na nufin ka yi aiki. Muna ganewa? Mithil, ga misali.
مثل اقرأ.
Ikra.
تعلم.
Ta'allam.
استغفر. بادر.
Badir. Wayan ga ababa duka fi'il ne da suka zama mai amr. Shi yasa wayan ga duka baki ɗaya suna nufin cewa umurni ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa? Shi yasa menene farkon siga na amr? Shine fi'il kuma amr. Muna gane? Sa in kaga fi'il amr, wani abu ne, umurni ne, domin fi'il amr yana cikin me siyag na amr insha Allah. Ai mun san fi'ilul amr. Menene fi'il amr? Shine kullu fi'il, shine duk fi'ilin da ya kasance ana neman ka aiwatar da aiki a wani zamani. Ba ka yi aikin ba, ba kana aikin ba, ana neman ka yi aikin. To wanga fi'il shine abin da ake nufi da fi'il maza amr insha Allah subhanahu wa ta'ala. Alamomin gane fi'ilul amr.
Wa zai nuna daga cikin alamomi na gane fi'ilul amr?
دلالة على الطلب.
Kwarai, na farko kenan, addalala ala talab. Na farko kaga cikin wannan fi'il yana nuna ana neman kai aiki. Yanzu ikra, me yasa ya zama fi'ilul amr? Domin cikin shi kana ga ana neman kai aiki. Mun gane. Maybe me kuma maza yana ya karɓi ya almaza almukhataba, ana gane. Sannan yana ya karɓi kuma me kuma? Oh, da me kuma? Wani abu kuma ke shiga ma fi'ilul amr a gane fi'ili ne amr? Eh, muje fi'ilul amr. Yanzu mun san menene fi'ilul amr na nunin niswa, ana ganewa. To wayan ga ababa duk fi'ilin da ke iya karɓan ya al-mukhataba sannan yana karɓan nun an-niswa, to yana nuna ma fi'ilin nan wani abu ne, amr ne. Sa'an nan kuma kawai abin da ake nufi da fi'ilul amr shine ana neman yin wani aiki a wani zamani na gaba, ba so ma aikin ba. To wannan fi'il maza amr insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje.
اثنين.
Na biyu.
اسم فعل الأمر.
Ga ismu fi'il amr, ga suna kuma na fi'il al'amr. Aha.
مثل.
Mithl.
صه.
Sa.
حيا.
Hayya. Wanga duka ismu ne da ya zama fi'il amr, ba fi'il amr ba ne, bal ismu ne na fi'il maza amr. To menene ismu fi'il amr? Shi ma abin da ake nufi da ismu fi'il amr shine huwa kalima, shine kalma tadul, wannan da ke nuna alama'an, yana nuna ma'anan fi'il amr, amma ba fi'il amr ba ne. Muna ganewa, amma ma'anan shi fi'il ne al'amr. Sa duk kalman da kaga tana ba da ma'anan fi'ilul amr amma ba fi'ilul amr ba, to ana nufi da shi ismu maza fi'il al'amr insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ganewa. Amma menene bambancin shi da fi'ilul amr? Baya karɓan ya al-muhataba, sannan kuma bai karɓan nun an-niswa. Bambancin su kawai kenan. Mun gane ma'anar magana. Yanzu mun gane bambancin fi'ilul amr da ismu fi'ilul amr. Abu ne guda, wan kalma ne da ke nuna fi'ilul amr. To shi fi'ilul amr shi asalin yana nuna a yi aiki ne a wani zamani. Bambancin su, wannan karɓan ya al-muhataba da nunun an-niswa, wan kuma bai karɓan ya al-muhataba, bai karɓan nun an-niswa. Muna ganewa. Ga misali sa da hayya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ganewa. Muje.
ثلاثة.
Na uku.
المضارع المقترن بلام الأمر.
To al-mudari, ga kuma fi'ilul mudari. Duk inda kaga fi'ilul mudari wanda an hada shi da bilamil amr, da lamul amr, to ka san wannan fi'ilul mudari siga ne daga cikin siyag na me amr. Mun gane fi'ilul amr, e fi'ilul mudari, amma an hada shi da lam, ana ganewa. To wannan lam lalle yana nufi da me? Wannan abu ya shiga cikin siyag na amr insha Allah. Lamun kuma ya zama lam al-amr. Mun gane. Menene lamul amr? Shi ma menene? Hiya lam maksura. Lamu ne da ya sansance yana dokan me? Menene maksura? Kasra. Ana ganewa. Za'ida, ana karawa, ba asali ne cikin wannan kalma ba, kari aka mata insha Allah subhanahu wa ta'ala. Za tadkhul, tana shiga ma fi'il al-mudari, tana shiga ma fi'il al-mudari insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai ta sake siganta. Me za ta sake siga? Shi ya zama kaman fi'il ne amr. Mun gane ma'anar magana. Shi yasa asalin fi'ilin mudari ne, amma da lamul amr ta shige ta, shi ta sake ta ta zama kamar me fi'il al'amr insha Allah. To wanga kuma yana cikin siga min siyar ga al'amr insha Allah. Muje.
مثل.
Mun zo misalan, muje na huɗu.
أربعة.
Aha.
المصدر النائب عن فعل الأمر.
Na'am. Al-masdar, menene masdar? Suna da aka samo shi daga me? Aiki. Ana ganewa. Wannan suna sai ya zo na'ib, ya zo madadin fi'il al'amur. Ba ambaci fi'il al'amur ba, amma she wannan masdar ya zo niyaba ne ga ita wannan fi'il al'amur. To wanga na daga cikin siga min siga ga maza al'amur insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane. Shi zan zo sigogi nawa malam ya ambaci? Sigogi huɗu. Menene na farko? Fi'il al'amur. Duk inda kaga fi'il al'amur, to ka sai yana cikin siga min siyag al'amr. Muje.
اسم فعل.
Ismu fi'il al'amr. Menene ismu fi'il al'amr? Suna da ya tsaya yake aikin mai fi'il maza al'amr. Muje na gaba, al-mudari.
Fi'il mudari wannan da aka hada shi da wani abu, da lamul amr. In lamul amrin ya shige shi, sake fi'il mudari yanzu ya zama mai fi'il amr. Maybe
المصدر النائب.
Almasdar, masdar da ya zo yake sai matsayin wani abu, fi'il al'amur insha Allah. Yanzu mu je gaba. Fi'il al'amur ga misali mun ba da ikra, ana ganewa? Tayyib, shi muka zo ismu fi'il al'amur ba ga hayya, ana gane hayya ala sala. Yanzu wanga umurni ne ko ba umurni ba ne? Me yasa ya zama umurni? Ciki na farko akwai neman ka yi aiki. Ya ka iya ka gane umurni ne? Ya aka yi ya ka gane umurni ne?
Zance ne.
Zance ne na ɗaya, aha.
Ana neman kai.
Ana neman kai, banda shi kuma me? Ga siga, ana gane menene sigan nan? Shine hayya. To ita hayya cikin sigan wani ciki ne?
اسم فعل الأمر.
Ismu fi'l al-amr ya kare. Mun gane ma'ana, mu je na gaba.
المضارع المقترن بلام الأمر.
Misali.
مثل لينفق ذو سعة من سعته.
Liyunfik dhu sa'atin min sa'ati. Wan umurni ne ko ba umurni ba? Me yasa ya zama umurni? Saboda me? An samu lamul amr ya shiga ma me? Fi'il mudari. Shi yasa yanzu fi'ilin ga amr ne ko dai mudari? Amr. Me ya bari ya zama amr? Saboda lam al. Shi yasa wanga zance na Allah umurni ne ko dai ba umurni ba? Umurni ne, saboda an samu siga min siyag al'umur. Isa yanzu mun iya gane amr, ana ganewa. Mu je na gaba.
المصدر النائب عن فعل الأمر. مثل فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب.
Ina ita almasdar annaib an alfi'l al-amr?
ضرب الرقاب.
Fa darba, ana ganewa. To yanzu menene fi'ilin? Idribu. Ana ga to shi Allah bi ka da asali fa idza laqitumul ladhina kafaru, da Allah ya ce me? Idribu. To sai Allah madaukakin sarki bai zo, shi aka zo da me? Fa darbar rikab, shi zama niyaba da ita fi'il al-amr insha. To wanga umurni ne. Muje.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين.
Ina masdar annaib an fi'il al-amr? Ihsana. Ana ganewa. To menene fi'il al-amr? Eh, ko ku faɗi mana, kana so, kuna so. Eh, ahsinu ihsanan. Ana ganewa, ya kare shi ke yasa wanne almasdar an-na'ib anil fi'il an fi'il al-amr insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa mun samu siyar daidai huɗu. Sa duk inda kaga wanga siga daga cikin wa'anga siya guda huɗu, to ka san me umurni ne insha Allah. Mu je na gaba. Ma
ما يدل على طلب الفعل بغير صيغة الأمر.
Ma yadullu ala talabil fi'l. Yanzu baka ganin siyar guda hudun ga, amma umurni na ciki. Ya za ka yi ka gane? Shi ma ce ma yadullu ala talabil fi'l, abin da zai nuni ana neman ka yi aiki bi gairi siga, ba da siga na umurni ba. Na'am.
مثل لفظ كتب.
Na'am.
مثل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.
Kaga kutiba, ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyam. Umurni ne ko ba umurni ba? Me yasa ya zama umurni? An samu lafz da ya zama me? Kutiba. Ana gane? Yasa duk inda kawo kutiba, to ka san umurni ne insha Allah. Amma wajibi ne ko ba wajibi ba, shi za mu zo mu ga gaba. Muna gane ma'anar magana? Abinda yanzu muke so da yanzu mun san amur, muka san ya ake gane amur. To yanzu za mu zo mu nuna amurin me take nunawa. Ana dokan shi ne marhala marhala. Mu je.
لفظ فرض.
Furida. In ga kuma furida, shi ma yana nuni cewa wani abu ne, shi ma umurni ne. Muje mithl.
مثل نصيبا مفروضا.
Nasiban mafruda. Ana gane wato Allah na nuna ma nasiba ne da ya nuna cewa mai wajibi ne wurin yanda za a yi rabo insha Allah. Muje.
ترتيب الذم أو العقاب على الترك.
Kaji, duk inda kaga tartibu zam, an shirya zam zarge a wani iqab ko kuwa mai azaba alatar game da wanda ya rabu da wannan aiki, to ka san aikin nan an umurce ka ne kai. Muna gane ma'ana? Fawailun lil musallin allazina an salatihim sahun. Menene hukuncin yin sallah daidai a lokacin ta daidai? Wajibi, domin Allah ya ba da umur. Ya kai ka san wajibi ne a yi sallah kan lokaci?
An zargi wannan.
Sabida an alakanta rashin yinta da wani da azaba. Mun gane, amma ba siga, amma mun gane tunda Allah ya azabtar da wanda ya kasance bai sallah kan lokaci, wan ya bar mun gane wajibi ne a yi sallah ko umurni ne a yi sallah a kan lokaci. Muje.
مثل.
Ga misali.
من ترك صلاة العصر حبط عمله.
Man taraka salatal asri habita amalu. Duk wanda ya laura sallar la'asar, to aikinsa ya lalace. Yanzu umurni Allah ke bayarwa nan ko dai ba umurni ba ne? Umurni ne. Ya kai ka san umurni ne? Aha, ya aka yi aka san umurni ne cikin wanga magana na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Na'am. An zance ne. Aha, istila ya fito sama ne. Na uku, talab, ana neman ka aiwatar. Ya kai ka san ana neman ka aiwatar? Shine ni mahallu shahidi. An alakanta wanda bai yi ba da azaba. Ya ka mun gane. Shi yasa hanyoyi guda biyu ake gane umarni. Na farko ga siga, sannan na biyu kuma ba siga ba ne, amma ga alamomin da za ka gane. Muje.
الخبر الذي يراد به الأمر.
Kaji alkhabar, labari Allah ke bayarwa, amma cikin labarin Allah na neman a yi aikin. Mun gane? To shi ma umarni ne. Muje.
مثل والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Kaji, wal mutallaqa yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Kaga labari Allah ke bayarwa, amma Allah na ba da umarni aka sake mata za su yi zama thalathata maza quru, da su yi idda ɗaya ɗaya guda nawa? Uku. Mun gane ma'anar magana. Shi yasa wan umarni ne ko dai ba umarni ba? Sai inda mace aka sake ta, ta yi idda ko ba ta yi idda? Adadi nawa za ta yi idda? Salata da kuru. Ya kai ka san umarni ne? Khabar ne, amma Allah na nufi da me? Ai an ga amur ya kare. Mun fahimci? Shi yasa yanzu mun gane menene amur. Yanzu mun gane hanyoyin da ake gane amur. Hanyoyi ne da nawa? Hanyoyi nawa ake gane amur? Biyu. Menene na farko? Siyag. Menene na biyu? Ma yadulla ala talabul fi bighairi maza siga al'amur. She siyagin guda nawa malai kawo? Hudu. Menene na farko? Fi'lul amr. Na biyu, ismu fi'lul amr. Na uku, al-mudari al-muqtarin bi maza bilam al-amr. Na huɗu, al-masdar an-naib an fi'l maza al-amr. Hudun ga duk inda kaga wanka san umurni ne. Mu zo na gaba, lafzu maza kutiba. Na biyu, lafzu maza furida. Maybe tartibu dham aw al-iqab ala tark. In kaga an ce in baka yi ba kana to ka san umurni ne inda. Na fudu, al-khabaru allazi yuradu bihi maza al-amr. Misalai da malam ya bayar ke ga yanzu tatbiqat ga mu za mu je mu yi. An gane? Ba ni zan yi ba. Yanzu mu duba misali ƙwaya ɗaya, sai mu je sauran ajiya. Mu duba aya na farko, karanta.
تطبيقات.
Tatbiqat.
النص.
Annas.
الأمر، صيغته.
Aha, abin da malam ke buƙata wurin ka kawai kenan. Mu je aya.
واحد.
Wahid.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil adl. Yanzu na umurnin shi malam ke nema na farko, na amur.
فاكتبوه.
Wani siga ne?
في الأمر.
Ya kare. Shi sa aikin da za je gida je aiki ne. Mun gane? Ba ni zai ba, kai ka je kai sai ka tabbaka fahimtan ga. Mun gane? Mu je to mu doki na biyu, sai sauran ajiya kamar yana da yawa. Mu je.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Yes, wa in kuntum junuban fatahharu. Ina amuru?
فاطهروا.
Wani siga ne?
في الأمر.
Ya kare. Kaga abin sauƙi ce. Mun gane? Mu je na uku.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Wa man
من دخله كان آمنا.
Fi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Ina amuru?
آمنا.
Aminan. She menene siga? An gane? Sauƙi. Mu je mai bi.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل.
فريضة.
فريضة من الله والله عليم حكيم.
Ina amuru? Na e ya zama haka ko ya zama mai Faridan shi ma an ya lafzi duka na habar Allah na ba da labari na, amma umurni na ci.
فريضة.
Sannan kuma mu doki me lafzi da ya zama me faridatan. Muje na biyar, waliyasta.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Aha, kaji gana gauraye ana gane ma.
وليستعفف.
Wal yastafi allazina la yajiduna nikahan hatta Na su Malam Suraj kenan, hatta yughnihumullahu min fadli. Ana ga to yanzu na amr mahallu shahid.
ليستعفف.
Aha, wani siga ne? Al-muqtarin bi lamul amr. Ana ga saboda lamun da ya shige shi. Muje na shida.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Ina amurin yake?
أنكحوا.
Eh.
أنكحوا.
Mai wane ne sigan?
فعل الأمر.
Fi'il amr. Kaga aikin abu ne da ya kasance mai matukan sauƙi. Muje na gaba.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. فإن طبن لكم عن شيء نفسا فكلوه هنيئا
Na aira ma wai ana gwada abu classroom sha ta ba da misalai mai sauƙi. Na zo mai nauyin shenin bar muku, ana ga na ga wanga na da sauƙi, example sauƙi, amma exam she ga an baka mai. Muje wa atun nisaa.
آتوا.
Sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Na amru.
آتوا.
Atu wani siga ne?
فعل الأمر.
Na'am, an gane. In kuma ka bata mai shin in ta wangan ka, kai ma kai ka kasance kacin dai ta mika maka, ana ganewa, shi ma umurni ne, fakulu. Ana muje na ya yi wallazina.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Ya yi wallazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Wani irin na amru?
كتب.
Kutiba wani siga ne? Lafzu maza? Kutiba. Muje, ya kare. Muje na gaba, dalala sauran.
اسعوا فإن الله كتب عليكم السعي.
Muje sauran, aje a yi, ba lokaci. Muje dalala.
دلالة الأمر.
To yanzu shine aikin wanne asalin abin da za mu duba, yasa nan nake neman mu iya fahimta. Yanzu abin da nake son mu lahasa duka, mun san amur, mun san hanyoyi guda biyun da muke gane amur, in ma siyak ko mai gairu maza siyak, siga ko abin da ba siga ba. Wan malam ya zo da huɗu, gairu maza siyak kuma sai zo da nawa? Huɗu. Shi sa abin da ake neman ka iya fahimta. To yanzu in ka ga umurnin inda Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu iza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. To nan ga faktubuhu me yake nunawa? To shi malam zai zo ya maka bayani. Dalala wujubu ne, fauru ne, annaya an diddil ma'mur ne, ko hal yaktadi takrar ne, ko amrun ne bihi wa bima la yatimmu illa bihi. To bayanin da malam zai muna nan kenan, shi ke da matukan muhimmanci, domin zaka iya ganin wani umurni kai ya ka gane eh umurni ne, gabannin ka yi ma wani bayani labudda ka san wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Kar ka je ka ce Allah ya yi, in ba kai ba ka shiga wuta. Sha tambaye ka me ke nuna cewa in ba yi ba an shiga wuta. To labudda kana da dalala na ita wannan amur. To shine bayanin da malam zai zo muna da shi insha Allah. Ya samu ji karatun dalala na.
دلالة الأمر.
Na'am, yanzu mun san amur, yanzu da mu duba dalala na ita al'amur. Na'am.
الوجوب.
Alwujub. Shi yasa akwai amurin da ke nuna wani abu ne wujub, dole ka san shi. Mu je na gaba.
الفور.
Akwai wajibin da kuma yana nuna faur ne, ana neman ka yi shi immediately, ana ganewa, da gaggawa, ba delay maybe.
النهي عن ضد المأمور.
Abinda ake son ka gane nan, annayi an diddi maza al-ma'amur. Allah ya ce abin ga umurni ne, amma abinda Allah ke nufi, yana nufin a rabu da kishiyanta. Ba umurnin Allah ke son ka yi ba, a'a, yana son ka gane kishiyan nan yake son ka bari. Mun gane ma'anar magana, mu je.
هل يقتضي التكرار؟
Shin wa umurnin nan, shin ana nufin ka ta yi ko dan kai so guda yayi? Yanzu mun gane ma'anar magana. Yanzu in ka ga umurni cikin Qur'ani ko umurni cikin sunna, kai iya ka gane abu na gaban da ake son ka iya fahimta, shin umurnin wajibi ne? Na ɗaya kenan. Na biyu fa, fau, ana neman ka yi shi da gaggawa ko kai ka bar anjuma. Na uku, shin ana hani game da kishiyan umurnin ko kuwa shi umurnin kada ake son ka yi, kishiyan ma ka ga dama ka iya kai? Na gaba fa, hal yaktadi takrar, shin ana nufin zaka iya ka ta yi da'iman? Muna gane. Akwai na biyar malam bai kawo ba, azana amrun bihi wa bima la yatimmu illa bihi. An kulla wannan. Shi yasa zaka ga wani umurni Allah ya ce a yi, ya kuma ce a yi abin da ba da shi ba umarnin bai cika. Mun gane, akwai wani abu Allah ya ce ka yi, ba shi kuma ya ce maka ka yi don uwan shi da shi zai samu ya cika ba.
Mun gane ma'anar magana. To shi duka baki da abu ne da ya ci mu sani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je na farko.
قاعدة.
Ka'ida. To yanzu ga ka'idan da zaka kulla, mu je.
الأمر المطلق يقتضي الوجوب.
Ka'ida muhimma jiddan. Al'amuru, duk inda ka ga umurni, ai dama mun san umurni talabul fi'l, ka nemi ka ala waji maza isti'ila, kuma mun san siyar, muka san kuma alama na gane amur. To duk inda ka ga irin wannan umurni, amma shi mala ya ce al-mutlaq, wanda ya zama mutlak ba kayyade shi ba, ana ganewa, ai al-mujarrad anil qara'in, ya nisanta daga barin wayansu alamomi da za su rage umarnin, ya qtadi al-wujub, kawai ka san wajibi ne. Duk inda ka ga umarni ba wani alaman da ya rage mata faɗi daga nuna cewa ba umarni ba ne ko ba wajibi, to ka doke shi wajibi. Amma ga umarni she kaga wani alama da ya nuna abin ga ba wajibi, to yanzu baka cewa umarnin nan wajibi ne. Shi yasa menene asali game da amur?
الوجوب.
Al'asr fil amr maza? Alwujub. Ya kare. Asali game da amur duka wajibi ne. Yaushe amur zai dagu daga barin asalin shi ya koma zuwa ga far? Shirin kana da karina. In ba alaman da ya rage mata faɗi, to al-asl fil amr, asali cikin amur, yaktadi al-wujub, ana bukatan dole ne ka yi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane. Ga misali, akimis sala, sayar da sallah. Wan umurni ne ko ba umurni ba?
Umarni ne.
Ya kai ka san umurni ne?
Na farko zance ne.
Zance ne. Maybe.
Na biyu ana neman.
Ana neman ka yi aiki. Ina ya fito? Sama. Ya tabbata. Me ya bar ka gane wanga umurni ne?
Siga.
Siga. Wani siga?
Fi'il.
Fi'il amr. Ya kare. To yanzu umurnin ga me take nunawa? Wujubu ne, fauru ne, nahi am diddil mamur ne, hal yaktadi takrar ne, amrun bihi ne, wa bima la yatimmu illa bihi ne? Wani ciki ne na farko?
Alwujub.
Wujub. Me yasa ka san wujub? Sai ka zo da ka'ida, al'amrul mutlaq yaktadi alwujub. Sha ce me yasa amurin ga ya zama mutlaq ne? Shi ka ce cikin ayar da wayansu nassosi ba karinan da ya zo ya rage ma amurin ga, shi yasa yin sallah wajibi ne. Ya kare. Domin me yasa? Al-asl fil amr, asali game da umurni wujub ne. Ya kare. Ka'idan ke. Shi yasa yanzu duk inda ka ga umurni, me za ka yi? Dago umurnin, dibiya shi kan ka'idan, she kaga babu karina, ana ganewa umurnin mutlak ne. To menene hukuncin wannan umurni? She ka ce wajibi ne, in baka yi ba ka shiga wuta. Mun gane. Yanzu wanda bai yi sallah ba ya shiga wuta ko bai shiga? Me yasa dai shiga wuta? Domin sallah wajibi ne game da akimis sala, domin amur ne da ya kasance mutlak, kuma amur mutlak menene? Yaktadi alwujub. Ya kare. Mun fahimci. Shi yasa misalin ke yanzu ana neman misali wurinka. Shi yasa wannan fara da aka kawo, kai zaka je ka cike. In kai ka cike, to ba san ka je gida sai ka buɗe Qur'ani da sai ka zana misali, ya taimake ka insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje, muje. Wa amma al-amru allazi
وأما الأمر الذي احتفت به قرينة.
Na faɗi wa.
Muje.
Eh, shi ke yanzu. Amma in ka samu amur da ta boyu bihi karina, da wani karina wannan da za ta sake ma'ananta alhakiki, ma'ananta na asali, fala yufidul wujub, bai ba da ma'anan wajibci. Kaga yanzu kishiyan ka'idan kenan. Yanzu ga wajibi, amma akwai alaman da ke nuna abin ga ba wajibi ba ne, ya rage mata faɗi. To yanzu ba ka cewa umarnin nan wajibi, shi da ka ce umarni ne amma ba wajibi ba ne. Mun gane ma'anar magana. Yanzu misali ga nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa a yi sallah gabanin magaruba raka'o'i guda biyu, amma shekara ga wanda ya so. Yanzu kaga umarni ne yi raka'a gabanin magrib. Yanzu yin raka'a gabanin magrib wajibi ne ko ba wajibi ba? Me yasa ka san ba wajibi ba ne? An samu karina da ya nuna cewa umarni ne amma ba mutlak ba, shine me? Ga wanda ya so. To wanga ya bar kasance yin sallah gabanin magaruba ba wajibi ba. Amma da babu karina ga wanda ya so, to yin sallah gabanin magaruba wani abu ne wajibi. Abin da nake son ka gane kenan. Shi yasa al'amrul mutlaq yaktadi al-wujub. Mun gane. Shi yasa iza warada al-amr, in ka samu amr, umurni al-mujarrad, wannan da ya zama mujarrad, ya nisanta anil kara'in, daga kara'in as-sarifa, wanda za ta sake mata mana, wanda za ta juya mata mana, fasahi Abin da ya zama daidai, allazi alayhi jumhur, abin da jumhur na maluman fiki ke kai, annahu lil wujub, lalle wajibi ne ya kare. Sa duk lokacin da kaga ga umarni mutlak ne, babu wani karina tare da shi, kawai ka je abin da maluma suka je, wajibi ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in ka same shi yana da karina, to yanzu menene wannan umarnin? Umarnin na zuwa ne ya doki ma'anan karina. Mun har ma'anan magana. Yanzu wani ya ce, a to yanzu in aka ce umarni da ya zama mutlak, ba wani karina tare da shi, wajibi ne. To umarnin da ke da karina wani ma'ana zai nuna? She a ce ma yana nuna karinan nan ne. Muna ganewa? In karinan na nuna cewa addu'a, to umarnin ya zama addu'a. Rabbana atina fid duniya. Yanzu wa ke magana? Ni. Allah ka ba mu hasana a wanga duniya. Kaga akwai talab ciki, ina neman abu. To me yasa wan ba umarni ba ne? Ba isti'ila ba. Ana ganewa? Ya kasance kasa ne, shi yasa wanga abu ya nuna cewa addu'a, shi yasa wanga umurni addu'a ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gane ma'anar magana? Shi yasa ƙarƙashin nan akwai amurin da ke zama addu'a. Ana ya gane karinan da zaka ya samu cikin amur du'a. Rabbi gfirli, du'a. Maybe annadab yana ya zama mai menene annadab? Mandub. Menene mandub? Akwai wani umurni ba wajibi ba ne, yasa almajiri dole ka sani. Ya za ka yi ka gane umarnin ga ba wajibi ba ne? Ka ga karina. Muna ganewa? In ma cikin nafs maza nas, nassin da kanshi, ko kome wani nassi daban. Muna ganewa? Ga nad shi ne wanda zai zama mandu sunna, ka kauli sallallahu alaihi sallu qabla salatil maghrib, ku yi sallah gabannin sallan magariba. Qala fi thalitha liman sha'a. Na uku da annabi zai magana shi ce liman sha'a, ga wanda ya so. Yanzu sallu qabla salatil maghrib amur ne ko ba amur ba? Amur ne. Wani siga kai ya ka gane cewa amur ne? Fil amr munkari. To yanzu me wanga wa umurni ke nufi? Wajibi ne ko dai mustahab? Mustahab. Me yasa? Shi ka ce kana da karina. Menene karina? Liman sha'a. Ya ka. Amma yanzu da annabi bai ce liman sha'a ba, shi na tambaye ka menene umurnin annabi game da sallah gabanin magaruba, shi ka ce wajibi. Me yasa? Ce ba karinan da ke nuna in ka ga dama kai. Shi sa liman sha'an ga shine karina da ya bar wanga umurni ya zama mandu. Al-ibaha, akwai umurnin da ke zama mubahu, in ka ga dama kai, in ka ga dama ka bari. Ana ganewa? Ana fahimta?
Na'am.
Ba lada ciki. Ana gane? Kulu min at-tayyibat. Ana ganewa? Ku ci ababa masu kyau. Ana ganewa? Yanzu haka wani ya samu abu mai kyau yana ci, bai ya ce maka yana da lada ko dai shi zai ce kai wallahi akwai lada cikin furutun gada nake ci. Ta ce kai ishiru, me yasa ka ce akwai lada? Shi ba ku ji annabi ya ce kulu min at-tayyibat? Shi ce a wanga abu an mai da shi mubahun ne. Muna ganewa? Domin babu abin da ya nuna wajibi ne ko ya nuna akwai lada ciki, shi dai in ka ci shi da wani niyya. Ana ganewa? Domin me ke sake mubahun ya zama mandubu ko ya zama wajibi? Niyyanka. Mun gane? Sai sa yaushe cin furutun ka da aka samu lada? In kai niyya, wallahi ina son cin build body ne saboda in yayi ma Allah sallah, to yanzu cin furutun ka na da lada. Yanzu muna gane ma'anan karatu? Tayyib, muje at-tahdid. Allah na maka kashedi, warning Allah ke baka. Akwai wani umurni ba na nufin kai ba ne, warning Allah ke bayarwa. Ka kaulihi ta'ala i'malu ma shi'tu, ku yi abin da kuka ga dama. Yanzu wani umurni ne ko ba umurni ba? Umurni ne. Wani siga ne na amur? Filil amur, ku yi abin da kuka ga dama. To yanzu me ya bar ka gane wanga abu ba ana nufin ku yi abin da kuka ga dama? Akwai karina. Me yasa? Akwai ayoyi da dama da Allah ya nuna me yake son ka yi, ya nuna abin da bai son ka aiwatar. Shi yasa nan ya zo littahdidi ne. Mun gane? Shi yasa akwai umurnin da ke zuwa limaza? Liddu'a. Akwai umurnin da ke zuwa limaza? Linnad, mandu. Akwai wanda ke zuwa lil ibaha, yana nufin mubahu ne. Akwai wanda ke zuwa littahdid kamar wanga misali. Akwai irshad, Allah na shiryar da kai, na nuna maka abu ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhidu idza tabaya'tum. Akwai at-taswiya, Allah na nufin daidai ne, in kai daidai, in ba kai ba ma ba daidai. Akwai at-takwin, Allah na neman abu ya kasance. Akwai at-ta'jiz, Allah na nufin ba ku iya aiwatarwa. Fa'tu bi suratin min mithli. Shin Allah ya ba da umarni zai su kawo irin Qur'ani ne? A ya zo ne lit-ta'jiz. Mun gane?
Sai zan ka zama soko shi ka ce za ka samu irin ayoyin Allah tunda Allah ya ba da umarni. Sai ce nan ba umarni ba ne, menene? Litta'jiz. Allah na nufin baka iyawa insha Allah. Mun gane. Sai yanzu me nake son mu fahimci nan? Al-asl fil amr shine me? Yaktadi. Duk umarnin da babu karina tare da shi, menene hukuncin wannan umarni? Wajibi, dole ka yi insha Allah. Amma yana da karina, ya manan shi yana zuwa da karinan. Ji mu ji ka'idan don Allah. Duk umarnin da bai da karina, umarni da ya zama mutlak, me ake nufi da wannan umarni? Me Allah ke buƙata da wannan umarni? Kai. Amma in yana da karina, yanzu ya manan umarnin ko me umarnin ke nunawa? Tana tafiya ne da karina. In karinan liddu'a ne, to umarnin ya zama du'a. In litta'jiz ne, karinan ya bar me wannan umarni ya zama litta'jiz. In limaza taswiya ne, ya zama littaswiya da sauran da muka ambaci insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane. Mu je ga misalai, za a ga misalan insha Allah. Mu je na gaba.
وأما الأمر الذي
A yanzu mu zo alfawar.
نعم.
Lokaci ya kai ƙarfe 3 muka ce da za mu faur. Mu duba wan ƙarshe mu kulle, mu lakasa wannan babi insha Allah. Gobe sai mu tashi abu na gaba. Yanzu dalalal amr alal faur, shin in aka ce ka yi abu, shin ana nufin kai tsaye kana jin no za ka aiwatar, ko dai kana iya ka yi shi lokacin da kaga cewa ka samu game da shi wannan umarni? Shi malum masu kai su a akwai wanda suke ga da kaga umarni, in ka ji an ce ka yi, to yana nuna cewa faur, ana neman ka aiwatar da shi da gaggawa. Al'amru al-mujarrad anil qara'in kal amru bil hajj, kamar umarnin da Allah ya ce a yi hajji, hal yadullu alal faur, shin yana nuna gaggawa wa sar'a, ana nufin kuma ka yi gaggawa wurin aiwatar da shi, am yajuzu fihi tarahi, ko kuwa ana nufin ka iya kadile? Walillahi ala nasi hijjul baiti. Shin yanzu hakan kana da kuɗin hajji, dole ne shekaran ka je hajji, ko dai kai ka jinkirta sabon shekara? Tambaya. Yanzu ga lokaci ko? Eh, kaga shi ma wani fiki kenan. Wa kuma akwai wanda ke ga ka iya ka jinkirta. Akwai masu kuɗi da dama, yana da komin zuwa jama'a, shi ce next year zan yayi daidai ko bai daidai ba? Yayi daidai. Auren wayansu akwai maluman da ke ga a'a, in dai ya tabbatu komin ka yayi set, baka jira, baka san me zai faru gobe ba. Amma zancen da ya cika gane, yana ya ba da ma'anan fau, yana ya ba da ma'ana gairu maza fau. Me yasa? Sabida shaidin kana da abin da ya nuna ana neman a yi shi yanzu yanzu ga, amma in baka da shi kana da dama ka jinkirta shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Talafal ulama kan wanga ka'ida wujub ba wanda aka yi saɓani, amma lil fawr ka san maluma sun kasamu gida biyu, kai ka kulla game da me dalala al'amr lil fawr sun yi saɓani fi dhalika. Faqil, wayan suka ce yadullu ala al fawr, ce gaggawa yanzu no za ka yi san kana da kuɗi yanzu, ana ganewa kaka da lafiya, kana da abin da za ka bar da iyalanka, ba wani matsala, to hajji shekarar ga dole, in baka yi ba, in ka yi sabon shekara kana da matsala wurin Allah. Ana ganewa, sabida ka yi gaggawan alheri insha Allah. Domin menene hujjansu? Wai Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Allah wai ayi gaggawa. To yin hajjin kuma gaggawa ba kai ke da sabon shekara ba. Sawai duk inda ka ga umarni ana neman ka yi shi lokacin da ka samu daman yin wannan umarni, ba ka iya ka jinkirta shi insha Allah. Sannan fastabiqul khairat, ku yi gaggawa, ku yi ganganta wurin alheri. To da wanga dalili wayansu maluma suka ce wajibi wakil, wayan suka ce la yufidul fawr, baya nuna gaggawa ake neman kai, bal mutlaqut talab, kawai ana nufin kai. Mun gane. San kaga umurni in dai ba karinan da ya nuna yanzu ake son kai, ana nufin cewa ne ka iya kai shi duk lokacin da ka samu dama. Kamar misali hajji, duk lokacin da ka samu dama za ka yi ka je hajji, ba yanzu yanzu da ka samu wannan lokaci ba ko ka samu alfarma insha Allah. Wallazi alaihi jamhur, wannan da jumhur ke kai cikin zartuttuka guda biyu, ash-shafi'iyya, mazhabin Shafi'i, anna al-amr al-mujarrad yaqtadi talab ijad al-fi'l min ghairi ikhtisas bi zamanin fala yufidu al-fawriyya. In dai ba a hassase shi da zamani ba, da lokaci, ko ga karinan da ya nuna ana neman a yi shi yanzu, to ana iya jinkirta a jumhur na mazhabin Shafi'a. Li anna al-ma'mur idza ata bil amr fi awwal al-waqt, domin kasancewa aka baka dama kai wani ibada, in ka yi shi farkon lokaci, a wasti ko Tsakiyar lokaci, aw akhir, ko ƙarshen lokaci, ajza'a, da ka samu ladan wannan ibada. Muna ganewa? Wa minal masail, amma daga cikin mas'aloli da ya kasance malumma ke gaba ya jinkirta, abin da aka alakanta da lokaci da time da ake neman a yi, to wanga kaga an hassasa ibada, ba kai ka jinkirta ibada. Kamar misali azumi, shaka shiga Ramadana, za ka yi ka ce Shawwal kai za ka yi azuminka, ba ka iya, domin an alakanta shi da lokaci. Amma duk ibadan da bai da karinan da ke nuna ana neman a yi shi yanzu, za ka iya ka jinkirta insha Allah, domin walillahi ala nasi hijjul bait. Ina Allah ya ce shekaran ga lokaci ba shi ba karina shi san ka jinkirta. Amma menene afdaliya? In ka samu daman lokacin da ka samu, kar ka jinkirta, ka aiwatar da wannan ibada insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi dai ibadan da aka nuna ana neman gaggawa. Amma in dallat karina, amma in ka samu karina da ke nuna ala anna al'amru lil fawr, ana neman shi kai gaggawa, fala khilaf, babu saɓani wurin malumma, fi anna lil fawr, fi annahu, cewa lalle wannan umurni ana neman shi a yi shi a gaggawa. Shi sa yanzu abin da nake son mu fahimci, in ka ga umarni da babu karinan da ya nuna fauriya ce, menene abin da ya fi daidai? Ka yi shi gaggawa, ma ka iya ka jinkirta. Amma ga umarni yana da karina da ya nuna ana neman a yi shi yanzu, ga an ya jinkirta? A'a, ba ya jinkirta insha Allah subhanahu wata. Misali sha ka zo da me? Kal amr bil iman, umarni yi imani da Allah. Ka ce ku jira imani, ai gobe ma rana ne ana iya yi imani. To wanga ba a nema, domin an yi umarni a yi gaggawa wurin imani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika idza kana al-amru muqayyadan bi waqtin, in kuma an kayyade ibada da lokaci, to ya futu bi fawati, to wannan ibada yana wucewa da wucewan wannan lokaci. Sa ana neman ka yi shi da gaggawa, ka salawatil khams, kamar salloli guda biyar, wa sawmi Ramadan, da sallah da azumi na Ramadan. Yanzu azafar ya kai, shi ka ce ku jira 6 o'clock na yi, tun da lokaci nawa ne, shin ya azafar ya yi ko bai yi ba? Bai yi ba, sabida ita azafar an ajiye mata lokaci. Ana ganewa? Shi sa yaushe umurni ke zama fau? Wa zai faɗi yaushe umurni ke zama faur? Yana da karina, amma bai da karina za a yi shi kowane lokaci, amma afdaliya a yi shi da gaggawa insha Allah. Maybe annayi an diddil ma'mur, in kaga an ce ka yi abu, to ba she lalle an ce maka kar ka yi kishiyanta ba. Alaikum bi sunnati, she kai soko ka ce na annabi ya ce bid'an ga kar ka yi, kai soko ne. Annahi an diddil ma'mur, tunda an ce ne ka sunna, ba she an ce ma bar bid'a ba, ya kare. Kaga fiki na raddi da bid'a. Mun gane ma'anar magana na ka. Shi yasa duk inda kaga umurni, kishiyan umurnin ana nufin ka bari, shi dan kana da karinan da ya nuna kishiyan ai. Shi yasa dan bid'a zai zo da hujja. Kun gane ma'anar magana? Kun ga abin sauke sa in Allah ya ce yi abu, an hana ka yin kishiyanta, shi dan kana da karinan da ya baka dama ka yi kishiyan, ya kare. Abinda malam ke son ka gane, mun zo da misali. Hal yaktadi takrar, shin ya ba da dama a ta nanata? A'a, shirin kana da karinan da ya baka dama ka ta nanatawa, shirin in an alakanta shi da shi ma lokaci, kamar azumin Ramadana, kowane Ramadana an ta yi, an ta takrar, amma baka da karinan da ya nuna a ta repeat aiki, in kai so guda yakfi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane. Na ƙarshe, amrun bihi, umarni ne ga wannan abin da aka ce kai, wa bima la yatimmu illa bihi, sa'an nan da kuma abin da ba da shi ba wannan abu bai cika, to shi ma an ce kai. Mun gane? Abu ne Allah ya ce kai, amma ba kai kaza ba, wannan abin da aka ce kai bai cika. To abin da zai cikar da abin da aka ce kai shi ma wajibi ne ka aiwatar insha Allah. To ababan gane dalala na al'amur insha Allah. Mun gane? Gobe Allah ya da mun ba da misalai kan wayan ga, saboda kar mu bata ma juna lokaci. Abinda muka ajiye sai mu bi kai insha Allah. Ya kasance in ka schedule kai wani abu 3 o'clock, shi ka samu dama ka je kai insha Allah. Amma gobe mun zo da sauri zai taimake mu bi iznillahi ta'ala. Shi yasa yanzu menene dalala na amur? Mu kulle wannan, shine ababa nawa?
Biyar.
Fudu ko biyar. Menene na farko? Alwujub. Na biyu? Alfawr. Maybe annayi an diddil ma'mur. Maybe hal yaktadi takrar. Sannan amrun bihi wa bima la yatimmu illa bi. Mun gane? Shi yasa duk umurnin da ka gani da ya kasance bai da karina, wannan umurni menene?
Wajibi, amma yana da karina, shaidokin dalalan ne karina insha Allah. An umarni kuma faur ne ko dai ba faur ba? Ba faur ba ne, shi dan kana da karina da ya nuna faur ne. Sannan nahi an diddil ma'mur, haka ne, shi dan kana da karina da ya nuna kishiyan zaka iya kai. Yaktadi takrar, a'a, shi dan kana da karinan da ya nuna ana takrarin shi. Amrun bihi wa bima la yatimmu, eh, shi dan kana da karinan da ya nuna a abin ga ba dole ba ne a yi da wanga umarni insha Allah subhanahu wa ta'ala.